Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan mun fito daga Bagirmi, yanzu jirginmu zai sauka a ɗaya daga cikin manyan dauloli a tarihin Afirka, wato ƙasar Borno. Su waye asalin mutanen wannan ƙasa? Kuma yaya halayyarsu take a wancan lokacin? Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Hikima Integrated Solution. Idan kuma kai baƙo ne, danna subscribe don kalli sabbin shirye-shirye su wuce ka.
Malam, bayan garin Bagirmi, labarin wane gari za mu ji yau?
Jikokina, yau za mu shiga fasali na huɗu a wannan littafi na Infaqul Maisur. Sultan Bello ya bayyana cewa ƙasar Borno ƙasa ce mai albarka, mai ƙoramu da dazuzzuka. Mazaunanta sun haɗa da Bare-bari, Larabawa da kuma Fulani. Kuma asalin wasu daga cikinsu sun yi hijira ne daga can ƙasar Yemen.
Malam, su waye daga cikinsu suka zo daga Yemen? Lallai Borno ta daɗe tana karɓar baƙi.
Su ne Bare-bari 'yan ƙabilar Berber. Sun yi hijira daga Yemen bayan ƙabilar Himyar mai mulki ta kore su. Daga can ne suka je kusa da Habasha, sannan suka dawo Kanem da zama, har suka yi nasarar yin galaba a kan masu mulkin yankin. Kafin jihadin Shehu, har ƙasashen Bagirmi, Wadai da ƙasar Hausa sun taɓa zama a ƙarƙashin mulkinsu. Amma duba shafi na 34, Sultan Bello ya yaba da yadda Musulunci ya kafu a Borno, har sarakunansu sun yi aikin hajji, mutanen yankin sun ƙware a fannin Alƙur'ani, iya karanta shi, tajawidinsa, rubuta shi da ma hardarsa. Amma fa akwai wani ƙulli.
Wanne ƙulli ne haka, Malam?
Halayyar mutanen garin ta cuɗanya da munanan al'adu. Sarakunansu suna da wasu gidaje da suke zuwa suna yanka dabbobi a can, suna yayyafa jini a ƙofofin gidan don neman kariya. Wasu kuma suna bautar bishiyoyi da koguna. Suna yi wa kogi irin abin da Ƙibɗawan Misira suke yi wa kogi, amma da sunan al'ada, wanda hakan shirka ce tsantsa.
Wane irin abu Ƙibɗawan suke yi?
A zamanin da, mazauna Misira suna bautar kogin Nilu, domin rayuwarsu ta dogara a kan ambaliyarsa. Ba ya yin ambaliya sai an gabatar da kyaututtuka kamar abinci, dabbobi, har ma da jefa budurwa da ranta a cikin kogin. Musulunci ne ya zo ya dakatar da wannan rashin imanin.
Malam, yanzu haka ake yi a Borno a wancan lokacin, duk da an hana a Misira?
Wannan shi ne abin da ya ɓata imaninsu, suna sallah da azumi, amma sun gaza daina wannan al'adar da suka gada tun iyaye da kakanni. Sannan alfasha ta yaɗu tsakanin makarantunsu da sarakunansu, babu mai tsawata wa kowa, haka fagen yake har sai da Mujaddadi ya bayyana. Haka fagen yake har sai da Mujaddadi ya bayyana.
Shin ƙasar Borno za ta iya kuɓuta daga waɗannan bidi'o'in? Kuma wanne gari ne na gaba da Sultan Bello zai kai mu a cikin wannan tafiyar ta tarihin Mujaddadi? Ku dai ku kasance da mu a kashi na gaba. Mun gode.